Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ban yaudari Halima Atete ba, amma akwai mutunci mai ƙarfi a tsakaninmu, cewar Ciroma. Malam Aminu Ciroma sanannen ɗan jarida ne wanda ya taɓa zama editan jaridar Leadership Hausa, yanzu kuma shi ne manajan gidan talabijin na Farin Wata. Bayan haka, fitaccen darakta ne kuma jarumi a masana'antar fina-finai ta Hausa ta Kannywood. Za a iya cewa kusan tare da shi aka yanke wa masana'antar cibiya. To kuma sai kaya ya tsinke a gindin kaba, inda ya auri fitacciyar jaruma Wasila Isma'il, wadda ta shahara a matsayin jarumar fim ɗin Wasila na furodusa Yakubu Lere. Auren ya yi albarka, domin kuwa an samu yabanyar 'ya'ya, sannan an yi haƙurin zama da juna a tsawon lokaci. A ranar 6 ga watan Oktoba shekarar 2020 auren nasu ya cika shekara 18 cur. Hakan babbar nasara ce ba kawai ga Al'amin da Wasila ba, har ma ga Kannywood baki ɗaya. A cikin tattaunawar da daraktan ya yi da mujallar Fim Magazine, wakilin mujallar ya tambaye shi cewa, a bayan nan an ce ka so ka auri jaruma Halima Atete, wanda abin bai yiwu ba, wasu na cewa ka yaudare ta ne, me za ka ce? Inda daraktan ya ba da amsa da cewa, wannan dai daga wurinka nake ji, amma dai Halima mun yi mutunci kuma ana yi har gobe. Ban taɓa sanin wani abu mara daɗi game da ita ba gaskiya, kuma har gobe tana girmama ni sosai, don ko kiranta na yi yanzu ma za ka ji ta ce "Oga." Ya ƙara da cewa, ba zan manta ba, a ɗan baya-bayan nan akwai abin da na gani a midiya a game da ita, wasu sun yi shaguɓe kuma da gangan aka yi da sunanta, don sunan ɗan fim ya fi yawo. Yanzu idan wani ya yi wani abu aka ce ɗan fim ne, za a ɗauka a yayata. Da na gani sai na kira ta na ce, kin ga wannan abin? Ta ce wallahi oga ban gani ba, amma za ta je kotu. Na ce mata a'a, ai abin da suke so kenan, a ce wacce tana faɗa da su wane. Na ce mata tun da abin haka yake kada ki yayata, a ƙarshe zai ji kunya. Kuma abin mamaki ita da mai ɗakina suna shiri matuƙa, don har cewa take yi ta zo ta kwashi 'ya'yana su je su yi hutu a wurinta. To ka ga ana irin wannan mutuncin, ya za a yi yaudara ta shigo ciki? Akwai mutunci mai ƙarfi da girmamawa a tsakaninmu.